Bismillahirrahmanirrahim. Yi wa kai, babi na 56. Na shafa kan ‘'ya'yana ina faɗin Allah ya muku albarka, sai kuka ya ci ƙarfi na, cikin kuka na ce direba mu je. Lokaci dai na mai da gilas ɗin da na zuge. Mun fara tafiya na jiyo ina ɗaga masa hannu. Ahmad ya ƙwace ya bi motar mu yana kiran sunana har yana faɗin ina gani baban ya je ya ɗauke sa. A nan kuma Musti ta riƙe tana kuka. Anty Binta ta riƙe Amir, kasa daurewa na yi na juya ina kuka. Kamar in ce direba ya tsaya, sai kuma wata zuciya ta ce Fa'iza ki sani ko kin koma baki da wata daraja. Ishaq Zainab kaɗai yake so, ke alfarma yake miki. Amma ‘'ya'yana fa ba su saba da kowa ba sai ni, wa zai kula da su? Za su fara sabuwar rayuwa inda bani, yaya za su tafiyar da rayuwarsu? Zainab ba za ta kula min da yarana ba, ba za ta iya ba. 'Yar gata ce, ba ta saba da wahala ba. Yaran ma 'yan aiki ke ɗaukan mata su. Tarbiyyarsu da na ɗauki shekaru ina ginawa in ta rushe fa? Kuka nake yi da ƙarfi na sai da direba ya juyo yana faɗin Hajiya ki yi haƙuri. In ba za ki iya tafiya ba sai mu koma ko kuma ki taho da su, na ga yaran ba su son tafiyar ki. Hala rabuwa kuka yi da baban nasu, duk da shi ma na ga kamar bai so tafiyar taki ba. Irin direbobin nan ne masu faɗi ba a tambaye su ba. Murya a shaƙe na ce Karofi za ka kai ni. Na katse maganarsa lokaci ɗaya ina ci gaba da kuka. Zuciyata na zafi, kaina ya fara dub-dub. Ga jirin da nake ji, alama ce ta jini na ya yi sama. Har mun yi nisa sai na ji ba zan iya wannan jarumtar ba. ‘'Ya'yana, ‘ya'yana kawai nake tunani. Sai kawai na ce ma direba tsaya malam. Sai juyo yana faɗin in tsaya. Sai kawai na gyaɗa mai kai. Da sauri na ce juya mu koma. Mai da ni da sauri. Ina haki na faɗa. Tunanina da zulumina kada kafin mu koma mun iske sun tafi. Na fasa, ba zan iya nesa da yarana ba. Tunda na iya kwashe tsawon shekaru 10 cikin tozarci na jure, me zai hana yanzu ba zan jure ba? Kuma ya yi nadama, zan karɓi tubarsa. Zan bi sa na je na zauna tare da yarana. Muna tafe ina faɗin ka yi gudu don Allah, ka yi sauri. Yadda nake magana za ka san bana cikin hayyacina. Lokacin da direba ya juya da ni, fita daga hayyacina na yi. ‘Ya'yana kawai nake tunawa. Ina tuna kukan da suke yi sanda zan tafi. A raina nake jin ƙirjina ya matse waje ɗaya. Na kasa sarrafa kaina. Abu ɗaya zuciyata da gangar jikina suke faɗa min. Fa'iza za ki iya. Ba ma aurenki wata dama, Fa'iza za ki iya ko saboda ‘ya'yanki. Ban san lokacin da na furta a fili ba zan ba shi wata dama. Zan ba shi wata dama, zan ba shi ko saboda ‘ya'yana. Ina faɗa ina share hawayena. Ina ƙoƙarin ba ma kaina ƙarfin gwiwa. Cikin wani yanayi a cikin zuciyata nake jin kamar ana min magana da cewa haba Fa'iza, ashe kin manta irin zaman da kika kwashe shekaru sama da 10 kina yi tare da Ishaq? Ashe kin manta bai taɓa son ki ba? Mama ba ta ƙaunar ki ko ‘ya'yanki rabo ne ya shiga tsakani. Kin manta da cewa wanda ya ce baya son ka har abada baya son ka? Sai alfarma yake yi maka kamar yadda ya faɗa. ‘Ya'ya ba kanki farau ba, barin su Fa'iza ba za su mutu ba. Kamar wacce aka bugi kaina, cikin ƙiftawar ido na dawo hayyacina. Na fahimci shirmen da na kusa yi ma kaina da rayuwata kamar yadda na saba a baya. Da sauri na ce direba, direba juya mu koma, mu koma kawai. Na faɗa ina ƙoƙarin danne kukana. Cikin mamaki direba ya ja ya tsaya, sannan ya juyo yana kallo na cikin wani yanayin ganin yadda nake. Sai kawai ya koma ya gyara zama yana faɗin Hajiya ki tsaida shawara ɗaya. In tafiyar tafiya, in kuma komawa komawar. Sai kawai na shiga sharan ƙwalla da bayan hannuna. Cikin dashewar murya na ce mu je kawai. Cikin jaddada ya ce kin tabbata Hajiya? Cikin tabbatarwa na gyaɗa masa kaina. Lokaci ɗaya ina ƙoƙarin ba ma kaina ƙarfin gwiwa. A cikin zuciyata kuma ina maimaita hasbunallahu wa ni'mal wakil domin samun ƙarfin gwiwa. Nan take direba ya juya muka koma. Wallahi ban san mun iso Karofi ba sai da na ji yana tambaya na inda za mu je, sannan na faɗa masa. Ba mu jima ba sai ga mu a ƙofar gidan Gwaggo. Muna isowa na buɗe mota na fito, kamar POS ɗin da ke hannuna na laluba. Ƙaramar fos ɗin da ke hannuna na laluba. 4,000 ne 'yan dubu dubu sabbi. Na cire na ba ma direba ya karɓa yana godiya. Yaran.
Yaran da ba sa rabo da ƙofar gidan Gwaggo su suka yayyame ni ana fara sauke kayan, suka riƙa jida suna shiga gidan Gwaggo da shi. Na shige gidan Gwaggo, a tsakar gida na iske ta tana tambayar yaran kayan waye. Ina sauko kaina tsakar gidan na ce, "Nawa ne, Gwaggo." Muryata a shaƙe na bata amsa. Baki sake Gwaggo take kallo na cikin mamakin ganin bata rufe baki ba. Ta ga ana shigowa da firiza, suna kiciniyar inda za a sauke. Gwaggo ta nuna musu ɗakin da take sauke karikitanta, suka shiga da su. Sallaman Gwaggo ma ce ta sallame su, ni kuwa ban iya tsayawa a ko'ina ba. Sai akan ɗaya daga cikin kujerun falon Gwaggo na zauna da ɓas. Ina numfarfashi kamar wacce ta yi gudun tsere. Gwaggo ta shigo ta tsaya a saman kaina, hijabin jikina na cire kan kujera. Sama sama nake jin kaina. Ƙasa na koma na zauna, ina ƙoƙarin tare kukan da ke neman taso min. Gwaggo ta ce, "Wai me ke faruwa ne? Ina yaran, ina mai gidan naki?" A jere Gwaggo ta riƙa jefo min tambayoyin, amma na kasa amsa mata. Wai ina su Amir? Ambaton su Amir ya sa ni fashe da wani marayan kuka. Zargin Gwaggo sai ya tabbata. Ta ji jikinta ya yi sanyi, sai ta koma ta durƙushe a gefe tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa'iza, ba dai Ishaq ɗin ne ya sake ki ba?" Ban ba ta amsa ba, na ci gaba da dirzan kukana. Gwaggo ta taya ni da sallallami. Faɗi take, "Haka Allah ya ƙaddara, Fa'iza, ki yi haƙuri." Ta kasa zama, miƙewa ta yi tana fita da dawowa cikin wani yanayi da na kasa fassarawa. Sai da na sha ruwa na ji na samu nutsuwa, sannan na ɗago jajayen idanuwana na sauke a kan Gwaggo. Ganin yadda ta ruɗe ne hankalinta a tashe, ya sa na buɗe baki na ce, "Ba saki na yi ba, Gwaggo." Ta ce, "Har na samu salama, Fa'iza, to me ya faru? Na ganki da uban kaya, ko kun fasa tafiya Lagos ɗin ne?" Kai tsaye na ce, "A'a, ni ce dai na fasa bin su can ne, amma su ina ga suna hanya ma, Gwaggo." Cikin mamaki Gwaggo ta ce, "To saboda mene, Fa'iza?" Kaina na ƙasa ina ƙoƙarin danne abin da ya taso min na ce, "Na gama auren ne, Gwaggo." Cikin razana Gwaggo ta ce, "Wata irin magana ce wannan, Fa'iza? Dama ana gama ibadar Ubangiji ne ko a gaji da ita?" Ina tsiyayen hawaye. Na dago ina faɗin, "Wallahi Gwaggo, na gama aure tsakanina da Ishaq. Ba ma shi ba, na gama auren ko wani namiji a duniyan nan. Ba komai a cikin auren sai ƙasƙanci da zalunci da tozarci, Gwaggo." Na ƙarasa faɗa cikin kuka mai tsanani. Sai Gwaggo ta saka salati tana faɗin, "Haba Fa'iza, wannan wata irin magana ce? Aure fa ibada ne. Mai yinsa bai taɓa taɓewa ba. Me aka yi miki, Fa'iza? Me yasa tun a baya biki wannan burin ba sai yanzu da na ga komai ya daidaita, har da ita Saudatun kuna zaune lafiya da ita? Shi kanshi Ishaq ɗin ya sako. Fa'iza, sannan me yasa kika yanke hukunci ba tare da kin tuna da 'ya'yanki ba? Wa zai riƙe miki su, Fa'iza?" Cikin kuka da ƙarfi na ce, "Zainab da Mama za su riƙe su, Gwaggo." Hijabi na na ɗauka kamar da jakana na wuce ɗakin Gwaggo. Ina jin ta tana faɗin, "Fa'iza, ki zo ki bi mijinki, ba zan zama gwaggon banza ba." Da ƙarfi na ce, "Wallahi tallahi ba inda za ni, Gwaggo." Jin abin da na ce ne ya sa Gwaggo ta saka salati tana faɗin, "Ai shi kenan, tun da kin raina ni kina da uba. Bari ko Salisu ta shigo zan sa a kira sa." Ina jin haka na shige ɗakin Gwaggo, na rufo ƙofar, na faɗa kan gado na saki kuka. Dama na shigo da jiri da ciwon kaina, sai kuma abin ya yi min yawa. Ina jin hayaniyar su Gwaggo a falo da maganganun mata da maza, ban iya motsi ba. Har ta kai ga suna ta buga ƙofar ɗakin Gwaggo lokaci ɗaya da kiran sunana ba. Ban amsa ba. Na ji muryar Yaya Mariya, na ji na Hafsa da ta Ya Isa, amma na kasa buɗewa saboda ba zan karɓi kalmar haƙuri ba wannan karon. Sannan ba zan yi magana ba, kuma ba zan iya gardama da su ba. Gwara na yi nesa da tambayoyinsu a wannan lokacin.
Ba wanda bai kira ni ba a cikinsu har da Yaya Abdulahad. Abba ne ya kira ni a ƙarshe, sai na ji kuka ya ƙara ƙwace min. Cikin kukan nake faɗin, "Ka yi haƙuri Abba, ka yi haƙuri." Domin ban san me zan ce ba in na ɗaga wayarsa. Ina da tabbacin tun labari ya kai musu, shi yasa suke ta kirana. Ni kuma bani da amsar tambayoyinsu a lokacin. Kaina na haɗa da gwiwa na ci gaba da kuka. Gaba ɗaya duniyar ta min zafin da bata taɓa min ba. Lokaci ɗaya rayuwata ta baya na sake dawo min. Kamar yanzu abin ke faruwa. An yi an gama. Na gama ɗaukan tozarcin da na ɗauka baya. Ina buƙatar rayuwar 'yanci nima. A can falo kuwa Gwaggo ta kasa zama, gaba ɗaya hankalinta a tashe yake har da su Yaya Isa. Ita kanta Yaya Mariya ta kasa komawa gidanta. Tunda Hafsa ta zo ta gaya mata Fa'iza ta zo, amma ta rufe kanta a ɗaki tana ta kuka. Gwaggo ita ta saka Yaya Isa ya kira mata Abba ta yi mai bayani. Jin har dare ban buɗe ƙofa ba, Abba ya ce gobe zai biyo jirgi zuwa Kano. Daga nan zai ɗauko tashar mota zuwa Karofi domin ya ji abin da ke faruwa. Abba tun 10 ya baro Warri, da ta jirgi ya sauka a Kano. Direban gidan su Ammi ya zo ya ɗauke sa, bai zarto shi ko ina ba sai Karofi. Yau da safe Ishaq ya kira sa bayan sun gaisa, yadda ya ji muryarsa ya san shi ma a rikice yake. Tun kafin ya yi mai maganar Fa'iza ya tsinke da faɗin, "Abba, Fa'iza za ta bar ni, ta ƙi yadda ta biyo ni Lagos Abba. Ka yi ma girman Allah kada ka bari Fa'iza ta bar gidana." Daga jin yadda yake magana ba cikin natsuwa yake yi ba. Na kasa lallashin su, Mama da su Anty Binta ma sun kasa lallashi. Abba, wallahi ba domin ajiyan sun kira ni suna buƙatar ganina a ofis ba ƙarfe 7 na safen yau, da ba zan iya tafiya Lagos babu Fa'iza ba. A yadda yake magana ba tsayawa ya sa tausayinsa ya kama Abba. Da ƙyar ya lallashi Ishaq da cewa gashi yana hanyar Karofin, kuma ya hana su tahowa da alƙawarin da kansa zai kawo masa Fa'iza har Lagos. Ko da ya je su Gwaggo na cikin tashin hankali. Tun jiya ban buɗe ƙofa ba, sannan ana ta buga min na ƙi buɗewa, suna tunanin ba lafiya. Cikin tashin hankali Abba ya ce, "Tun jiyan da ta shiga bata fito ba?" Gwaggo na sharan ƙwalla ta ce, "Tun jiyan nan Alhaji, na fara jin tsoro ko lafiya. Yanzu da ka gama tsaye Mariya na ce ta kira min Isa, ya kira mai kulle ƙofa ya zo ya ɓalle ƙofar nan. Mu ga halin da take ciki. Daman tun jiya da ta zo take faman koke-koke." Abba ya fito da waya yana faɗin, ba zai yiwu mai rai a cikin ɗaki tun jiya ba a san halin da ake ciki ba. Ya ɗaga waya yana ƙoƙarin daidaita yanayinsa. Yaya Mariya da Hafsa sun yi tsuru-tsuru. Yaya Asiya sai kiran Mariya take yi domin tunda suka faɗa mata ita ma hankalinta ke matuƙar tashi. Abba ya samu Yaya Isa ya faɗa mai halin da ake ciki. Ya ce ga shi nan zuwa da mai ɓalle ƙofar, suna zaune jigum-jigum sai ga sun shigo. Hankalin tashi gaba ɗaya aka bi bayansu, mai ɓalle ƙofa na aikinsa. Su Abba na tsaye cikin zulumi. Ƙofar ta yi gardama saboda sakata na saka ta ciki, sai da aka warware ta sannan aka iya buɗe ta. Can bakin gado suka gani ina numfashi sama-sama. Daga ƙirjina baya sauka a cikin iyakarsa. Abba a ruɗe yana daga ƙofar ɗakin ya ce, "Mu je asibiti. Isa, ɗauko ta mu je asibiti." Ya faɗa ya yi waje abinsa. Yaya Isa ya faɗa ɗakin cik ya ɗauke ni. Su Gwaggo suka biyo ni. Wani asibitin kuɗi da ke cikin garin Dutsin-Ma suka kai ni. Nan da nan suka karɓe ni suka shigar da ni. Likitoci suka rufo kaina saboda numfashi da ke neman ƙwacewa. Sai da suka saka min oxygen sannan suka min allurai da drip. Numfashina ya fara daidaita. Likitan da ke on duty haka ya riƙa yin faɗa yana faɗin, inda hawan jini me yasa aka tada min hankali? Ga jini na nan yayi sama ina neman mutuwa. Abba ya shaƙi mamaki yana kallon Gwaggo lokaci ɗaya yana faɗin, "Fa'izar ke da hawan jini?" Gwaggo ta ɗaga mai kai tana faɗin, "Tana da shi shekaru wajen 4, mu ma bamu sani ba domin bata gaya ma kowa ba. Ta magungunan da aka bata a asibiti yara suka gani suka gane." Mamaki ya kama Abba, duk da hawan jini ya zama ruwan dare a wannan rayuwa, amma Fa'iza ta yi ƙanƙanta a shekarunta, ko shi da ya haura 50 wallahi ba shi da wannan mugun ciwon. Gefe ya koma kawai ya ƙara nazarin wasu abubuwa, sai da ya yi magana da likitan ya ce a kula da ni, komai zai iya kashewa. Ishaq ne ya kira shi suna waya. Kai tsaye Abba ya ce, "Tana asibiti, hawan jininta likita suka ce ya tashi. Damuwa ne ya sa jinin ya ɗaga sosai." Cikin mamaki Ishaq ya ce, "Hawan jini Abba, Fa'iza ke da hawan jini?" Cikin mamaki Abba ya ce, "Eh, baka sani ba? Gwaggo ta ce an yi shekaru fa."
Sai ya kasa magana, kunya ta kama sa. To yaushe ya san laluran Fa'iza, ballantana ya san halin da take ciki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba zai raba ɗayan biyu ba, dalilin sa Fa'iza ta kamu.